Assalamu alaikum masu sauraro. Ya kai ɗana, ga wata shawara da zan baka, in dai ka kiyaye ta, insha Allahu za ka sami nasara cikin wannan gasa. Amma idan ka yi sakaki sai ka sami matsala, domin an nuna mini a mafarkina. Shawarar kuwa ita ce, kada ka kuskura ka sa hankalinka ko idanunka a kan 'yan kallo. Ka kasance koyaushe mai fuskantar abokiyar gasarka kawai. A mafarkina an nuna mini cewar akwai wani takadarin aljini a tare da Gimbiya Lasmal wanda babu mai ikon ganinsa. Hakika wannan aljini ya cika shaiɗanin gaske, sai mun yi da gaske in za mu iya maganinsa. Yayin da Harun ya ji wannan batu, sai ya jinjina kai gami da yin ajiyar zuciya, sannan ya ce, hakika ni ma na yi istihara, Allah ya nuna mini cewa akwai aljan a cikin al'amarin sadaukantakar Lasmal. Shi ya sa jiya na kwana ina ta addu'a akan Allah ya yi mini maganin aljanan. Hassan ya yi murmushi ce, Allah maji roƙon bawansa ne, tabbas muna da nasara a wannan gasa, amma babu mamaki sai ka fuskanci matsaloli, don haka ka kasance wuri da juriya, kuma lallai kada ka manta da wannan shawara da na baka. Harun ya ce, insha Allahu zan kiyaye. Ko da jin haka sai Hassan ya yi murmushi ya rungume Harun yana mai cewa, ina mai alfahari da kai ɗana, kuma ina mai yi maka fatan nasara. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hassan ya kama hannun Harun ya ja shi suka fice daga cikin ɗakin addu'ar. Da fitarsu suka iske su Sarki Hussein a tsaye suna jiransu. Nan take jama'a suka yi kabbara cikin murna saboda ganin fitowar jarumi Harun a cikin sulkensa na yaƙi. Hakika duk wanda ya ga jarumi Harun a wani lokaci dole ne ya burge shi saboda kyawun shigar tasa da kuma kwarjininsa. Abin ba zai misaltu ba sai wanda ya gani da idanunsa. Nan dai suka ɗunguma gaba ɗaya suka nufi filin gasa. Tun sa'ad da Harun ya fito daga cikin ɗakin addu'ar yake ta karanta addu'ar neman tsari daga sharrin aljan a zuciyarsa, har aka iso filin gasar bai daina karanta addu'ar ba. Lokacin da su Harun suka iso filin gasar, wuri ya ƙara cika ya batse, da ƙyar da su ɗungushi aka rinƙa buɗe jama'a da ƙarfin tsiya ana samar musu da hanya don isa tsakiyar filin. A wannan lokaci ne Sharifat ta rugo zuwa filin gasar. Ƙoƙarinta kawai shine ta ga masoyinta jarumi Harun tun gabanin a fara gasar. Kai tsaye Sharifat ta nufi inda ɓangaren mata yake. Ko da ta ga yawan jama'a da irin turmutsutsun da ake yi a wajen, sai hankalinta ya dugunzuma, domin ta san cewa ba ta da ƙarfin da za ta iya ketawa ta cikin wannan taro har ta iso gaba inda ake gasar, bare har ta sami damar ganin masoyinta. Cikin kariyar zuciya Sharifat ta koma gefe ɗaya ta zauna tana mai yin tagumi cikin tsananin takaici. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ta ji gaba ɗayan tsigar jikinta ta tashi, wani irin sanyi ya shige ta. Jim kaɗan kuma sai ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige ta, har ma tana jin kamar ita kaɗai za ta iya tarwatsa wannan taro. Kawai sai ta miƙe zumbur ta nufi cikin dandazon mata, da zuwa ta sa hannunta ta rinƙa tura mutane tana samarwa kanta hanya da ƙarfin tsiya. Gaba ɗaya matan da ke wajen sai suka cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda Sharifat ke kutsawa ta tsakiyarsu. Kowa sai ya dinga al'ajabin irin ƙarfinta, bisa dole aka rinƙa darewa ana ba ta hanya. A can gaban filin gasar kuwa Sarki Hussein tare da ɗan uwansa Hassan na tsaye a waje guda a tare suna tattaunawa, inda Hassan ya baiwa Hussein labarin mafarkinsa bisa aljanin da ya gani a tare da Lasmal. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hussein ya cika da tsananin mamaki ce, yaya aka yi har aljani ya sami tasiri a cikin wannan birnin namu mai albarka, alhalin shekara da shekaru tsafi ko shaiɗanci baya samun tasiri? Ko da ji wannan tambaya sai Hassan ya ajiye zuciya ya ce, hakika dole ne ka yi wannan mamaki, to amma ba abin mamaki ba ne, domin na gani a mafarki na cewa shi ma wani aljini musulmi ne amma karkatacce, wato ya yarda da Allah da manzonsa, amma hakan ba ta hana shi kaucewa ba, wato bai daina yin abubuwan da ba su dace ba saboda kawai kuɗin duniya. Ina mai tabbatar maka da cewa kamar yadda muke roƙon Allah akan ya ba mu sa'a bisa wannan gasa, haka shi ma yake roƙon Allah. Ko da ji wannan batu sai Sarki Hussein ya ƙara cika da tsananin mamaki fiye da farko ya ce, haba, ko da na ji, Ai al'amarin akwai matuƙar ban al'ajabi. Tun da haka ne kuwa dole sai mun ɗauki sabon mataki a kansa. Ai in ya san wata bai san wata ba. Yanzu dai bari mu ga abin da zai faru a wannan zagaye na farko. Lokacin da Sharifat ta iso tsakiyar fili sai ta yi arba da jaruman biyu a tsaitsaye cikin shigar yaƙi, kowannensu ya ɗaga makami yana shirin fara kwafsawa, amma sun tsaya cak suna masu ƙurawa juna idanu kuma suna murmushi. Jarumi Harun na ta motsa bakinsa alamar cewar addu'a yake yi. Ko da Sharifat ta ga yadda Harun da Lasmal ke yi wa junansu murmushi maimakon kowannensu ya murtuƙe fuska a matsayinsu na abokan gaba kuma masu neman sa'ar gasa, sai kishi ya turnuƙe ta, ta ji ta tsani Lasmal kamar yadda ta tsani mutuwarta. Ba zato kuma sai ta ji an ɗauke ta an tafi da ita zuwa gaban Harun. Ko da Harun ya ga mutum tsulum a gabansa sai ya ɗago kai don ya ga kowace ce, kawai sai ya arba da Sharifat. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan, kuma ya sa har ya shafa'a ga barin ci gaba da karanta addu'ar da ke bakinsa. A daidai wani lokaci ne ya ji wani irin sanyi ya shiga jikinsa gaba ɗaya. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuni an buga tambarin fara faɗa. Kawai sai Harun ya ji an ja shi da ƙarfin tsiya, an tunkuɗa shi gaban Lasmal. Take Lasmal ta fara kawo masa sara da suka, shi ma sai ya kama karewa gami da mai da martani. Babban abin da ya ɗaure Harun kai shine ko kaɗan ba shi ne yake sarrafa kansa ba, sarrafa shi ake yi. Ita ma Lasmal sarrafa ta ake yi. Ohoho, ko da ‘yan kallo suka ga yadda yanayin wannan faɗa ya kasance, ya zama na cewa jaruman biyu na kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, sannan suna tashi sama kamar tsuntsaye masu fuka-fuki, sai suka ruɗe da shewa, masu tsafi da ihu na yi, haka ma masu kabbara ana yi. Babu abin da zai fi baiwa mutum mamaki face ganin yadda jaruman biyu ke alkafira a sama cikin iska. Wani lokacin sai su juya a sama kamar sau 20. Kai da ganin wani al'amari ka san cewa ya fi gaban aikin mutum sai dai na aljan. Sai da sa'a 3 ta shuɗe jaruman na tonon gumurzu, amma ɗayansu bai gaji ba, tamkar jikinsu ba na ƙashi da tsoka ba ne. Gashi kuma suna naushi da bugun juna, amma an rasa wanda zai galabaitar domin ko da Sarki Hussein da ɗan uwansa Hassan suka ga abin da ke faruwa, sai suka dubi juna, kawai sai suka fara karanta wata addu'a ta musamman a lokaci guda. Faruwar hakan ke da wuya sai aka ga Harun ya kwarara uban ihu na wata irin murya mai ban tsoro, amma sai ya yanke jiki ya faɗi ƙasa a galabaice. Ita kuwa Gimbiya Lasmal sai ta ƙame ta ƙwara masa idanu cikin matuƙar fargaba. Sharifat kuwa sai ta rugo gare shi a razane da nufin ta duba lafiyarsa. Ba komai ne ya janyo faruwar wannan abu ga Harun ba face fitar ruhin aljani 50 daga cikin jikinsa. Wannan addu'a da su Sarki Hussein suka yi ita ce ta ƙona aljani 50. Ko da ya ji zafin ƙonewar shine ya ruso na ihu ya fice daga jikin Harun. Yana fita sai ya koma cikin jikin Lasmal. Ko da Sharifat ta kai hannu kan Harun sai ta ga ya miƙe zumbur kamar babu abin da ya same shi. Take Harun ya ci gaba da karanta addu'ar bakinsa, sannan ya ruga kan Lasmal suka sake kaurewa da sabon azababben yaƙi. To masu sauraro, waye zai sami nasara a wannan gasa tsakanin jarumi Harun da Gimbiya Lasmal? Me zai faru idan Boka Fitinatu Zaman tare da dakarunsa suka iso tsibirin Darul Muhok suka iske su Boka Haibatul Haslarbu? Shin tsakanin Sharifat da Lasmal wace ce za ta zamo matar jarumi Harun? Wai ma ku tsaya, ba ma wannan ba. Waye zai iya buɗe gidan Boka Shaddadul Nuzuk har ya iya shiga ciki? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a Darul Muhuk littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro ku biyo mu a littafin Darul Muhuk littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Ku dai kawai kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam.
El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.